Ina cikin gyara na ci karo da tsaffin takalman ƙwallo na, sai na ga ya kamata mu yi magana akan motsa jiki. Mutane da yawa suna ga kamar an ce ka motsa jiki ana so ka rame ne. Gaskiyar magana ko shine rama ɗaya ne daga cikin amfanin da motsa jiki zai iya mana a jikinmu. Ko kana da ƙiba ko baka da ƙiba, ana so kana motsa jiki. Dalili shine na ɗaya, banda rama, motsa jiki an nuna yana ƙara farin ciki. Research da yawa ya nuna cewa idan muna motsa jiki akwai wasu chemicals da kwakwalwarmu take sakewa da ake ce musu endorphins. Waɗannan endorphins ɗin suna sa mutum ya ji farin ciki. In fact, waɗannan endorphins ɗin su ne wanda kwakwalwar masu shaye-shaye take sakewa idan suna shaye-shaye ya sa su su ji daɗi. To kun ga ba sai da shaye-shaye ba, idan ka motsa jiki zaka samu the same chemicals da masu shaye-shayen suke nema. An nuna cewa motsa jiki yana rage baƙin ciki, yana rage damuwa, sannan yana rage tashin hankali. A je a mene? A motsa jiki. Na biyu, motsa jiki yana gina tsoka, wato muscle kenan, da ƙashi. Wato akwai tsoka kala uku a jikinmu. Akwai skeletal muscle, wato shine irin wanda yake dantse kenan. Akwai cardiac muscle, shine tsokan da ke zuciya, don zuciyarmu ma tsoka ne. Sannan akwai smooth muscle, shine irin tsokan da ke hanjinmu. So motsa jiki yana gina waɗannan tsokan, ya sa skeletal muscle ɗin mutum yayi ƙarfi, ya sa zuciyar mutum yayi ƙarfi yanda zai aiki da sauƙi kuma ba zai mutu da wuri ba. Sannan ya sa hanjin mutum yayi aiki da kyau yanda ba zai na jawo ma mutane matsala ba kamar irin kumburin ciki. Sannan aka nuna cewa motsa jiki yana gina ƙashi, ya sa ƙashin mutane yayi ƙarfi. A je a mene? A motsa jiki. Na uku, motsa jiki yana hana cututtukar girma. Waɗannan su ne kamar su hawan jini, ciwon siga, cholesterol da su kansa. A je a mene? A motsa jiki. Na huɗu, masu skincare routine. An nuna cewa motsa jiki yana sake wasu abubuwa a jikinmu da ake ce musu antioxidants. Waɗannan antioxidants ɗin su ne suke zuwa su yi faɗa da oxidative stress wanda suke lalata ƙwayar halittarmu. To idan mutum yana motsa jiki, jikin shi zai na sake wannan antioxidants ɗin da za su je su rage oxidative stress ɗin nan, sai kaga fatar mutum yana wani ƙyalli. Sannan motsa jiki yana ƙara wucewan jini ta fata yanda zai je ya kwashe sharan fata, sannan ya kawo wa fata nutrients ɗin da yake buƙata yayi kyau. A je a mene? A motsa jiki. Na biyar, an nuna cewa motsa jiki yana ƙara ƙwaƙwalwar ajiya. Na farko, motsa jiki yana ƙara wucewar jini ta ƙwaƙwalwar mu. Sannan an nuna cewa motsa jiki yana ƙara girman wani ɓangaren ƙwaƙwalwar mu da muke cewa hippocampus, wanda yake kula da ƙwaƙwalwar ajiya. So masu motsa jiki dai sun fi number 6. A je a mene? A motsa jiki. Sannan na shida, an nuna cewa motsa jiki yana taimakawa da hutawa da kuma bacci mai kyau. Wannan kaɗan ne kawai daga cikin amfanin da motsa jiki yake yi wa jikinmu. So kun ga motsa jiki yana da bala'in muhimmanci. To shin menene motsa jiki? Motsa jiki wato exercise shine duk wani abin da mutum zai yi ya motsa jiki ya sa zuciyar shi ta fara bugawa ko ya fara zufa, yanda zai san ya motsa jiki kenan. Ana iya yi ta hanyar gudu, ta hanyar tsalle-tsalle, ta hanyar ruwa wato swimming kenan, da su keke da wasu abubuwan da yawa. To shin so nawa ake so mutum yana motsa jiki? Ƙungiyar Lafiya na Duniya wato WHO, World Health Organization, sun ba da shawara cewa kan manya a sati ɗaya su ɗauki minti 150 ko minti 300 suna motsa jiki. Wannan shine misali kamar a ce ka ware kwana 5 a sati ka ɗauki minti 30 a wannan ranakin kai motsa jiki. So yanzu dai mun gama bayanin menene motsa jiki, so nawa ya kamata mu yi, sannan amfanin shi da yake mana a jikinmu. Yanzu abin da za ku yi shine yau Asabar ba gobe Lahadi, kafin sabon sati ya shigo ka ɗauki minti 30 kawai a ranar ka kaɗan motsa jiki. Allah ya ba da sa'a.